Ba dai kun yadda an zalunce ku ba? Eh, kuma Allah ya ce hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Allah ya ce ba wani nasara da ake samu a rayuwa sai ta hanyar masu rauni. Duk wani wanda yake samun nasara, Allah ya ce ana taimakon shi ne ta hanyar mai raunin da ke ƙarƙashin sa. Amma me, in an fara kwana biyu ne za a daina. Lokacin muka fara wa alƙunutun kwana biyu ne. Wasu masallatan sun da suka yi sore ba su ƙara yi ba, sai aka ci gaba da harkoki, sai aka daina kawai. Kaga kenan ba da gaske ake ba. Inda da gaske ake, za a ci gaba da yi sai an ga ijaba. Shi Allah yana so in za a roke shi kuna ce masa, ba za ku fara ba ne kwana biyu ku wasar. A'a, kuna yi ne sai Allah ya karɓa, sai Allah ya saurare ku. Me yasa idan an yi rashin ruwa kuke fita bayan gari ku je ku yi ta addu'a kafin ku dawo ruwa ya sako? Saboda me? Da gaske kuka fita. Amma yanzu an ce kowa ya addu'a shikenan, Allah ya shikenan kawai. Har ma ba a san aji kalman addu'a. Ina nufin cewa duk wanda bai da wata mafita da zai kare kansa, bai da wata mafita da zai iya kawo wa kansa yanci, to ko ya addu'a, ya daga hannu ya gaya wa Allah. Tunda aka shiga zaluncin nan ko aka shiga wani yanayi da ke cikin ƙasar nan, so nawa ka tashi cikin dare ka gaya wa Allah cewa ka shiga bala'i, Allah ya kawo sauƙin shinkafa ko wani abu? So nawa ka gaya wa Allah? Kullum ba ƙorafi kake ba, ƙorafin kawai kake, amma ka gaya wa Allah? A ba gaya wa Allah ba. To shine matsalar mu kawai, ba da gaske muke ba. To kun ga da za a yi wannan misali, ce duk masallatayya a zauna duk an yi da sallar magariba, ba maganan wa'azi ba, ku zauna kowa ya ɗauko Qur'ani ya ta karatu, a ɗauka wani ya ɗauka ta yada a media musu to gana mana muna aiko muku, ku jira ku jira abin da Allah zai yi, can ma a ɗauka, can ma a ɗauka, can ma a ɗauka. A'a, su ji kowa yana zuko yana ta harkoki, an ma ƙyale su kai, an ma daina kukan, an koma masallaci. Shi Allah yana wasa da su ne? An gaya maka shi Allah azzalimi ne? Allah shi baya wasa ne. A taruwa aka yi a masallaci, manzo Allah ya dinga addu'a, yana ta addu'a, Allah ya kawo sauƙi, Allah ya kawo budi. Kai wallahi sai Allah ya karɓa. Sahabbai suka dinga murna. Sai annabi ya ce dukkan ku ba Allah ba na ku addu'a Allah ya karɓa, na mutum da ya Allah ya karɓa. Dalilin kuɗi ne, amma sai Allah ya duba mutum ɗaya a cikin ku tashi Allah ya karɓa. Kenan kaga an san albarkan mutane, an san takawan kowa, an shigo ana ta karatu, ana ta addu'a. To wani ya ce amin, sai Allah ya ce to an karɓa naka. To dukkan ku kun shiga cikin amin ɗinsa, ba ya yi muku damu. Ka duba Fir'auna da shi da Annabi Musa. Da Annabi Musa ya duba hagu dama, Fir'auna ya fi ƙarfin shi. Duk wani mataki da Fir'aunin Musa zai ɗauka, ya san ba zai iya kuɓuta daga sharrin Fir'auna ba. In sojoji ne, Annabi Musa bai da sojojin da zai tunkari Fir'auna da shi. Saboda a wannan lokacin samun mai mulki da ya tayin tanaji irin Fir'auna yana da wahala. Mutum ne da ya ƙasaita kuma ya kai makura wajen iya ƙwarewa wajen zalunci. Annabi Musa ya duba hagu dama, ba wani abin da zai iya yi, sai kira Annabi Haruna ya ce zo mu tafi bayan gari, zan yi addu'a ka ce amin. Annabi Musa ya daga hannu ya fara addu'a, ya ce ya Allah, ka ɗaiɗaita dukiyarsu, ka fatattaka mulkinsu. Allah ya ce, Annabi Musa ya ce fala yu'minuna hatta yarawul azab al-alim. Ba yadda za a yi su miƙa wuya Allah, wallahi sai sun ga bala'i ta azaba tukunna. Annabi Musa yana gamawa, da yake Annabi Musa da gaske ya fita, da gaske kuma yake yi, Haruna ma da gaske yake yi. Yana gamawa sai Allah ya ce mashi qala qad ujibat da'awatukuma, kaji qala qad ujibat da'awatukuma fastaqima. Allah ya ce kai Musa da kai da Haruna na karansa addu'anku. Yana nuna ko mutum biyu suka yi ma Allah zai ya karɓa.
In dai da gaske za su yi. Kai Musa da Haruna, na amsa addu'an. Amma Allah ya ce ku koma gida, fastaqima, ku ci gaba da mita. To kun ji yadda aka yi. Ashe wannan addu'an tun da Allah ya ishe ta, Allah ya shirya wa Fir'auna gadan zare, shikenan. To kaje da ake yi. To amma mu din ma tukunna ma mun yadda ma Allah yana karɓan addu'a, ba mu yadda ba. Ba ma mu yadda cewa wai in mun yi addu'a Allah yana karɓa ba. Ba mu yadda ba, saboda zuciyarmu ta yi datti mala, ta cika da hassada, ta cika da munafinci, ta cika da duk wani nau'i na zunubi. To ta yaya wannan zuciya za ta sami yaƙini da Allah? Ta yaya wannan zuciya za ta sami yaƙini da Allah? Bare ma kai addu'a Allah ya karɓa. Yau in musulmi zai addu'a shakka yake game da Allah ma zai karɓa ko ba zai karɓa ba. To wannan ya sami yaƙini ga Allah? Ba ma yaƙini na batun maganar karɓa addu'a. Ka ma yadda Allah zai iya? To ka gani? To wallahi ina gaya muku, wannan hanyar da ake gaya mutane ga hanya gashi gashi, idan kuka yi addu'a, kaga duk malamin da ya shiga cikin zaluncin nan sai Allah ya gama da shi. Duk wani shugaba da ya shiga zaluncin nan, duk wani ɗan siyasa ko waye, wato kun san me ake cewa juyin juya hali? To in ba su gyara ba sai kuma juyin juya hali ya zo. Juyin juya halin zai zo ne daga wajen Allah, amma ba a san wani lokaci ba. Amma shi Allah ya aje ma kanshi, ku da kanku in kuka yi wannan sai kun ji natsuwa a ranku cewa Allah ya karɓa kuma za ku ga sakamako. Amma ba da gaskiya yake ba. Yanda za ka fito ka ce mutane ku yi addu'a, zagin ka maza yi. Zagin ka za su ce wani addu'a, tun yaushe muke addu'a? To ai ba ku yi addu'an ba. Tun yaushe muke, yaushe kai addu'a? Ni ba ina maganar addu'a irin ta 'yan siyasa da za a yi rana ɗaya a Central Mosque a tashi ba. A raba naira 50,000 50,000 da cinyoyin kaza a tashi. Shi ke ra'ayiwa kasa addu'a ta zauna lafiya. Duk 'yan corruption ne suka tara waje, a kuma su masallaci. Kowanne ya koma masallaci ya gani. Daga yadda Allah zai da su. Duk wanda yake da hannu, malami ne, ɗan siyasa, wallahi sai kaga yadda Allah zai da shi. Magana kenan. Ba ruwan Allah da malantanka ba. In ya tashi kama zalimai har da kai a ciki, tun da kai ma ka shiga. Ba ruwan Allah da malantanka. Magana gaskiya kenan. Wutan da ɗan siyasa zai shiga, ita malami zai shiga shi ma in yayi zalunci. Sai sa Allah ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Kar ku yadda ku karkata zuwa ga azzalimai. Allah ya ce wuta sai ta shafe ku. Sai ta shafe ku. Amma yana gaya maka ina jin tsoron abin da zai biyo baya ga duk wani azzalimi. Abin ba zai yi kyau ba. In zalunci ya tsananta, Allah yana karya duk wani mulki. Bar ku jin gaya muku wannan ka'ida ce, ku aje ta, ku rubuta ku aje. Duk wani mulkin da ake yi in akwai zalunci a cikinsa ba zai taɓa lasta ba. Wannan ka'ida ce ta Allah. Sai Allah ya karya wani, sai Allah ya karya mulkin da duk wanda ya ɗaure mata gindi. Ka'ida ce. Amma ku abin da ake so ku taka, ku tsaya ga Allah da gaske, ya zama da gaske kuke yi, za ku ga abin da Allah zai yi. To shine abin da Mala ya faɗa. To Mala ya ce innal ibadata kullama kana alqalbu fiha. To wannan duk lokacin da zuciya ta samu wannan yaƙinin, to shikenan kana addu'a sai zuciyarka ta halatto. Ba wai kana addu'a ba kana can kana ta wani harkokinka, tuna ba ma ka san me kake faɗa ba, me ka faɗa da zama ka manta. Wannan ba addu'a ba ne, shirme kake yi. Allah ba zai saurara wannan addu'a ba. Magana ake ta ka san me kake faɗa wa Allah, kuma wannan buƙatar in abin ya dame ka are sai ka maimaita wa Allah ya fi so 10. Kana cewa kai Allah kaza fa, Allah kaza, Allah kaza. Kaga alamu yana nuna zuciyarka tana halarce. Ma'ana yanzu mukhadaba kake da Allah, tattauna kake da Allah, Allah yana jinka. Kun fahimta? To sai ce a nan wajen addu'a'ul malazim littawakkuli wal istighasatu billah. Addu'a ce wanda yake mai lizimtuwa dan tawakkali da kuma wal isti'anatu billah da kuma neman taimakon Allah.
To kaji, addu'a ne wanda ya zalunci tawakkali. Ma'ana idan kai addu'an ka yi tawakkali ga Allah, ka yadda cewa na yi addu'a nan kuma na yadda Allah zai bani mafita. In ka yadda da wannan, to shikenan, ka ci gaba da sha'aninka, ka koma ka ci gaba da bin Allah. Kuma kar ka yadda wani abu ya shiga tsakanin addu'a. Kar ka yadda kana roƙon Allah wata buƙata kuma ka shagala da saba masa. A wannan kuma addu'a ba za ta wannan ba, saboda yanzu kana fusata Allah, wancan kuma addu'an ta samu matsala. Dole in kayi addu'a, to koma za ka yi kai ta bin Allah. Kar ka yadda wani abu ya bujiro, yana bujirowa zai dakatar da wannan ijaba. Saboda haka Ibn al-Qayyim ya faɗa, ya ce ita sabo da zunubi yana rushe abin da kake da shi na ni'ima, sannan yana hana duk wani nasara da za ta zo maka zuwa. Duk wani nasara da za ta zo sai ta tare shi. Kaga kenan daga cikin sharaɗin karɓan addu'anka shine in ka san kana da wani appointment da Allah, to lalle lalle ka takaita saba wa Allah. Kana da wani alƙawari, kai kana jira kawai lokaci ne yayi, to kawai ka takaita saba wa Allah, to za ka ga abin da Allah zai yi. Wala mu dai muna faɗa da talakawa da jagorori, kun za Allah muna gaya musu wannan maganan ko alal aini war ra'si, ko dai duk a dawo, duk wanda ya san yana da wata matsala da Allah ya dawo ya bi Allah. Dan idan Allah ya tashi kawo wani juyin juya hali, kai ma da kake tuhumanka da zalunci kana ciki, Allah zai hada da kai. I'm telling you, kuma duk wani abin da kaga ya tsananta ko ka jira, wannan kaida ce. Duk abin da ya tsananta, to akwai wani abin da zai faru a gaba. A kiyaye fushin Allah. Shine abin da muke fada daga 'yan siyasa har zuwa 'yan kasuwa, kowaye, ku kiyaye fushin Allah. Abin ba zai yi kyau ba. Wato akwai abin da muke hangan muku ne ko ba ku hango ba. Ba zai yi kyau ba. Wani ana magana yadda za a samar da sauƙi wa al'umma, amma yana kama magana siyasa a ciki, yana kama magana siyasa a ciki. An magana sai ce, a ku ‘yan arewa ne ba kwa san ɗan kudu, sadda naku ya yi mulkin me yasa ba ku fito kun yi kukan da kuke yi yanzu ba? Kai malam, hauka ake yi ne wai? Sadda Buhari ya saukar, shinkafa nawa yake? 25,000, bai ma kai da biyar ba. Kuma wannan ya faru ne tun daga farkon mulkinsa. Ya same ta ina ga a ko nawa ne, 10,000 ne ko 8,000? To duk gudun da aka yi har shekara 8 ɗinsa, duka gudun bai wuce naira dubu nawa ba, 23,000 zuwa 25,000. Daga zuwa wannan gwamnati sai ga shinkafa ta kai naira 80,000. Nawa ya ƙaru kawai a shekara ɗaya? A yan watanni nawa ya ƙaru? To don Allah, 60,000, kai kana da hankali a ce maka mutum ba zai ihu ba? In wancan zai shekara 8, ƙarin da aka samu akan na Jonathan nawa aka samu? 10,000 zuwa 12,000. Amma a cikin 'yan watanni kaɗan abinci ya ƙaru da wajen 60,000. A don Allah ka bar wannan magana. Ya za ka yi magana ka ce kuma dan kudu ne, dan arewa ne baya son dan kudu? Ai ba wannan magana. In ba sa son shi ba za su zaɓe shi ba. Magana ce ta ake a saurari bukatan al'umma, a sassautawa al'umma. Magana da ake kenan. Ka zo ka kawo wani magana, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. Yanzu ka duba irin magana da aka yi ta shinkafa da aka cewa an aika jihohi. Wannan yake ƙara tabbatar da cewa ko miyagun mutane ne a kewaye da shugaban ƙasa. Ina ilimin ku yake? Duk wanda ka gan shi a wannan gurin, a wannan mukamin, ba jahili ba ne. Haka ne? Ba jahili ba ne, yana da ilimi. Akwai waɗanda suke da ilimi game da tattalin arziki, haka ne? Kuma suna cikin ina gwamnatin. Akwai wanda suke da ilimi game da tsaro. To wannan ilimin duk ina ya tafi? Da har yau wannan ilimin ya kasa share mana wa kukan mutum daga zamanin Buhari har yau. Wasu irin ƙwararru ne ba a tara a mulkin Buhari ba, har yau matsala ta ƙi ci ta ƙi cinyewa.
Wannan ilimin yana da amfani? Ya za ka zo ka ba wa shugaban ƙasa shawaran a raba abinci? Idan aka raba abincin nan, kwana nawa ka cinye? Kaddara abincin zai ma sati ɗaya, to bayan sati ɗaya kuma fa, wa zai baka? Mu ba mu ce kowa ya ba mu abinci ba, ba mu ce kowa ya zo ya raba mana shinkafa ba. Mu so muke a sauwaƙa mana hanyar da za mu fita mu nema da kanmu. Shi ne abin da talaka ke buƙata. Ya nuna waɗanda suke tare da shugaban ƙasa ba sa ƙaunansa ko ba sa ƙaunan ci gaba, don babu shugaban yadda shi ministan labarai ya faɗa cewa babu shugaban ai da zai so a ce a gwamnatinsa aka shiga wannan bala'i in ya san me yake. Amma ku ba da shawara a ji a raba shinkafa, to sun cinye, to gobe kuma fa za ku ƙara kawowa? Amma idan aka sauƙaƙa wa mutane hanyoyin da za su samu abinci, a sa mata tallafi, menene menene, ilimi a sa mai tallafi. Yanzu ba maganan karatu ake a ƙasar nan ba, ba maganan karatu ake. Yanzu maganar insecurity ma an daina magana ta ake, ya ma za a yi ka ƙoshi ma tukuna sannan kai tunana akwai insecurity ko babu. Ya za a yi maka ƙoshi? Mutane nawa ne suke turo mana da saƙon neman taimako kullum ne wannan? Na gaya maka wannan magana ni ɗin nan kullum ne, kullum ne, da wanda nake iya da wanda bana iyawa. Kullum ne wannan, da wanda na sani da wanda ban sani ba. To ɗaya, to a haka za a ci gaba da tafiya. Ka an magana ta ce a adawa ce, wala ba magana adawa ba. Ai ita adawa ma tana da amfani. Shine wanda zai adawa da kai shine ka gane kuskuren ka ka gyara. Ai adawa ta ma amfani. In ba adawa ma ba za ka ji daɗin rayuwar ba, mulkin ma ba za ka ji daɗin ta ba. Ya za a yi cewa rayuwar ta fa haka? Mutane ku zo ku riƙa ba da gurguwar shawara. Eh, gwamnoni ku kuna nan ba abin da kuke iya yi, kuna kallon komai na tafiya haka kawai. Ai da sai ku ce a'a, madadin kuɗin shinkafan nan a nemo mana wasu hanyoyi da mutane za su je su nema da kansu. Can dama ba raba mana ake ba, nemowa muke da kanmu. Kuma mutane su samu sauƙi. Allah ka shirye da mu, Allah ka kawo mana sauƙi a wannan ƙasa. Amma lalle lalle muna fada cewa a kiyaye ƙarshen lamarin na ba zai kyau ba. Da talaka da 'yan kasuwa da 'yan siyasa, wallahi ku kiyaye Allah. Wannan al'amari muna jiye muku tsoron abin da Allah zai ɗau mataki da kansa. Duk lokacin da kuma Allah ya muku wa'azi da kansa, abu ya ɓaci. Allah ka shirye da mu, ka kawo mana sassauci a wannan ƙasa, su kuma Allah ya ba su dama su sassauto da al'amura. Amma lalle lalle kam ana cikin masifa, ana cikin masifa.